Formally signifies the reign of the Sarkin Bichi na biyu, Alhaji Nasiru Ado Bayero. Allah ya taimaki Sarkin Bichi. Allah ya ba Sarkin Bichi lafiya. Allah ya agaza masa. Allah ya riko da hannun Sarkin Bichi. Allah ya kare hau. Allah ya kare fitina. To yanzu kuma
Wa imamul mursalin.
Malam mai rauni. Kaga wannan mai rauni.
Tabbata ga Allah, Ubangiji madaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Girma gwamna jihar Kano.
Mai rawanin can da Allah, mai rawanin nan dan ba mu.
Tare da sauran gwamnoni da suka rufe masa baya, wakilin shugaban ƙasa kuma baffana, da sauran waɗanda suka rufe masa baya, da alfarma Sarkin Musulmi, ɗan uwana Sarkin Kano, da manya-manyan sarakuna, Shehun Borno, Ooni na Ife, da dukkan sarakuna da suka zo nan, dukkan manyan baki daga nan gwamnatin tarayya da Kano, dukkan jama'a da suka taru a nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode wa Allah, na kuma gode wa arzikin iyaye da kakanni. A wannan gaba ina neman afuwar jama'a da su yi mun haƙuri na tuna mahaifina, abin alfahari na, marigayi Sarkin Kano Ado ɗan Abdullahi Bayero ɗan Abbas. Mahaifiyata Hajiya Maryamu, 'yar Abdulkadir, 'yar Shu'aibu Bawa. Marigiyata Hajiya Zainab Umma Wasu. Ina yi musu addu'a, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Allah ya kyautata makwancinsu. Allah ya haskaka kabarinsu. Allah ya ji kan dukkan iyayenmu da muka taru a nan baki ɗaya. Waɗannan mutane da na ambata a sama, tarbiyyarsu ce da addu'arsu ita ce ta kawo ni wannan waje. Dukkan darajoji da ɗaukaka da sarauta da sutura da Allah ya yi, na gode wa Allah, alhamdulillah. Haka ina miƙa godiya ta musamman ga shugaban ƙasa da ya turo min ɗan uwana, baffana, Professor Gambari, don ya zo ya wakilce shi, dukkan sauran mutane da ya turo. Ina godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ta hannunsa ne Allah ya kaddara zama wata sarki a Bichi. Zumunci tsakanin gidanmu da mutanen Bichi ba sabon labari ba ne. Daga nan kakana marigayi Abdullahi Bayero yana Ciroman Kano, hakimin Bichi, Allah ya masa sarautar Sarkin Kano. Haka kuma baffana Alhaji Sir Muhammadu Sanusi, kuma ɗan uwana shaƙiƙina Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Daga Bichi Allah ya ɗaga likafarsa ya zama Sarkin Kano. Kuma sauran baffannina da 'yan uwana da yawa da suka zauna a nan Bichi a hakimai. Sabili da haka, alaƙar gidanmu da Bichi kamar jini ne da hanta, ba za su rabu ba. Muna ƙara yi wa Allah godiya da wannan nauyi da ya ɗora mana na sarki mai daraja ta ɗaya. Wannan al'amari na hidimar jama'a da ɗawainiyarsu Haka muka tashi muka ga iyayenmu da kakanninmu a cikinsa. Saboda haka mu ma insha Allah za mu ci gaba da hidimar jama'a kamar yadda magabatanmu suka yi, cikin aminci da gaskiya da adalci da kyautata da kyautatayya da sanin ya kamata. Muna roƙon Allah kada ya sa mu gaza kan wannan nauyi da Allah ya dora mu. Da yardar Allah za mu ci gaba da komawa kawo wa ƙasar Bichi ci gaba ta fannin ilimi, harkar lafiya, dabaru da hanyoyin noma na zamani iya gwargwadonmu. Za mu ci gaba da neman taimakon gwamnatocin tarayya da na jiha da ƙananan hukumomi, musamman wajen gina wa jama'a sababbin hanyoyi na karkara da birane, faɗaɗa ayyukan ruwa, ruwan sha da gini rijiyoyin burtsatse, gina da faɗaɗa sababbin makarantu na boko da na islamiyya da masallatan juma'a gaba ɗaya. Za mu yi ƙoƙari wajen kawo wa jama'a abubuwa na ci gaba da sauƙaƙa musu rayuwa, haka kuma za mu mai da hankali wajen rage musu raɗaɗin talauci da inganta musu rayuwarsu. Muna roƙon Allah ya sauƙaƙa mana hanyar da za mu cimma wannan buri. Amin. Babban al'amari da muke sa a gaba shine kawo sababbin hanyoyi na taƙaita annobar ɗumamar yanayi wadda yakan kawo kwararowar hamada, zaizayen ƙasa, ambaliyar ruwa da matsanancin zafi kamar yadda muka samu kanmu waccan shekara da wannan. Saboda haka muke kira ga gwamnatocinmu da dai dukkan jama'a, ƙungiyoyi sa kai da masu zaman kansu, da hukumomi na ƙasa da ƙasa masu ba da tallafi da su taimaka wajen dashen bishiyoyi a gidaje da gonaki da mu kakkafa sababbin dazukan gwamna, wato forest reserve, domin taƙaita illoli da canjin yanayi yake kawowa. Kamar yadda muka faɗa a baya, dukkan rayuwar magabatan a cikin hidimar jama'a suka yi ta, ta hanyar inganta rayuwarsu da kawo musu cigaba. Mu ma akan wannan turba muke. Za mu tabbatar mutanen masarautar Bichi sun sami abubuwan more rayuwa da tsaron lafiya da dukiya da mutuncinsu da addininsu. Muna ƙara kira ga jama'a da su tabbatar sun kai 'ya'yansu makarantu domin su koyi ilimi, addini da zamani da sana'a, kuma su rinka kai Za mu tabbatar mutanen masarautar Bichi sun sami abubuwan more rayuwa, dukiyarsu da mutuncinsu da addininsu. Muna roƙonku da ku zuba ido akan dukkan baƙuwar fuska da sauran ɓata gari waɗanda hankalinku bai kwanta da su ba, kuma a tabbatar an sanarwa da hukumomi ta hannun masu unguwanni dagatai da hakimai. A ƙarshe, muna godiya ƙwarai ga mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Umar Ganduje, da mataimakinsa, mai alfarma sarkin musulmi, mai martaba sarkin Kano da sauran sarakuna da manyan baƙi, jami'an gwamnatin tarayya da na jihohi, 'yan kasuwanmu, dukkan jama'a da suka halarci wannan taro domin su taya mu murna. Allah ya mayar mana da kowa gidansa lafiya. Allah ya ba da ladan zumunci. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya baiwa ƙasarmu da jiharmu ƙaruwar arziki da wadata. Assalamu alaikum.